Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce zama Ashraf ya tare da ɗaukar tissue paper ya fara goge mata fuskar. Dija ko haushi ya ishe ta, ta yi kwalliya ya goge mata. Kallon lips ɗinta ya yi tare da kai nashi kai. Ya tsotse lips ɗin tas, babu wani lipstick a kai. Tura shi Dija ta yi, ta ce, "Allah ya isa na, mugu kawai." Da sauri ya ce, "Ni kike ce ma mugu, baby?" Ta ce, "Yo ai kai ne ka goge min kwalliya na." Ya ce, "Okay, ai za mu haɗu later in the night. You will tell me the truth." Yana faɗin haka ya fita. Dija ta ce, "Na shiga uku na, yau akwai drama." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hijab ta sa ta sauko downstairs. Hana ce ke faman zuba ma Momi shagwaɓa akan sai ta bata kuɗi za su je su yi class party. Jida ta ce, "Ke Hanne, wai ke halan baki da wayo ne? Ki zo mu je, zan faɗa miki abin da za ki yi, banza kawai." Ba Hanna kaɗai ba, har Momi sakin baki ta yi ta ce, "Ke, ashe rashin kunyar taki ya wuce tunanina, to wallahi sai na yi maganin ki. Sha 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 kawai." Hana ta ce, "Ni wallahi Momi, ki faɗa mata ta daina kira na da Hanne, ni ba 'yar ƙauye ba ce." Dija ta ce, "Hanas, ki wuce dai mu tafi, kar mu yi late." Miƙewa tsaye Momi ta ce, "Wannan yarinyar akwai shegiya." Nufo ta yi da sauri ta yi waje da gudu. Momi cike da haushinta ta ce, "Za ki dawo ne mara tarbiyya." Daga waje Dija ta murguɗa baki ta ce, "Ye, an ji kunya dai, da kin biyo ni, da kin sha ƙasa." Ashraf da ke gefe yana waya, kwas bai tafi ba, ran shi a ɓace daka mata tsawa ya ce, "Are you mad? Momi na kike ma haka?" Da sauri ta juyo ta ce, "Au, ashe kana na." Tsaki ya ce, "Duk sai na yi maganin ki. Wuce ki shige mota mu tafi. Wuce ki shige mota ku tafi." Hana ce ta fito suka shiga, direba ya kai su har school. Suna shiga Dija ta ce, "Ke, Momi ta baki kuɗin ne?" Ta ce, "Bata bani ba, wai sai gobe." Tsaki ta ce, "Shi yasa na ce miki banza." Ta ce, "Wai to meye ne?" Dija ta ce, "Ai wayo za ki yi musu kawai, yarinya." Ta yi dariya tare da faɗa ma Hana magana a kunne. Duk a tare suka yi dariya sannan suka shiga class. Lokacin da suka dawo gida, su Anti Mira da Momi na zaune a falo. Gaishe su suka yi sannan Dija ta hau upstairs ta canja kaya zuwa wani pink and purple ɗin material. Saukowa ta yi, Anti Mira ce ta ce ta kawo mata cup a kitchen, ta haɗo mata da juice a fridge, don ita ma dawowanta kenan. Tana shiga kitchen ta ɗauko wani cup, sai dai daga can sama ta hango jerin cups masu kyau. Tsalle ta yi amma bata kai ba, sai ta sa kujera ta ɗauko, ai kafin ta sauko santsin hannunta, gashi dama bata riƙe da kyau ba, ai kuwa sai cups ɗin suka faɗo ƙasa suka fashe. Ƙarar fashewar glass cup ɗin ne ya sa su Momi shigowa kicin ɗin da sauri. Ganin irin aika-aikan da Dijan ta yi mata ya sa ta fara salati. Dija sarkin tsoro, da sauri ta sauko kau kafin ta yi magana, Anti Mira ta zabga mata wani irin azababben mari, wanda tun da aka haife ta ba a taɓa mata irinsa ba. Wani irin ihu mai ƙarfi tare da tsalle ta yi tana dafa gurin. A fusace Momi ta ce, "Will you shut up your mouth, idiot?" Anti Mira ta ce, "Yarinyar nan mai kama da aljanu, dama tara ki nake, shiru kawai nake miki, mara kunya, wato Momi kike ma rashin kunya, yanzu kuma kin zo kin fasa wannan glass cup ɗin ko? Kin san shekarar su nawa a wurin ba wanda ya taɓa fasawa sai ke mai kama da mayu?" Eh, wani irin ihu Dija ta ƙara yi ta ce, "Wayyo yayana, za su kashe ni." A fusace Momi ta ce, "Za ki mana shiru ko sai na ƙara miki?" Dija ta yi shiru. Dija shiru ta yi sai hawaye da ke zuba, ga shaidar mari nan a fuskarta. Hana da ke gefe sai share hawaye take yi don akwai ta da tausayi. Anti Mira ta ce, "Will you get up and sweep the place? Nonsense." Fita suka yi sannan Dija ta ɗauko broom and packer ta share gurin. Hana ce ke ba ta haƙuri. Komai bata ce.
Bata ce da ita komai ba, sai ajiyar zuciya take saukewa kawai. Da misalin ƙarfe 8 na dare, Ashraf ne ya dawo, ganin Momi ya a falo, ya gaishe ta, sannan ta ce ya ci abinci. Sai da ya ci ya nufi bedroom ɗinsu, duk ya ƙosa ya ga Dija. Shiga bedroom ɗin ya yi, nan ya tarar da ita a kan bed, ta yi shiru. Ya saba kullum ya dawo, za ta zo da gudu ta yi hugging ɗin shi cikin farin ciki, amma yanzu ko lafiya? Ƙarasawa ya ɗaga ta, yana tambayar ta me ke faruwa. Rungume shi ta yi tana kuka sosai, gaba ɗaya duk ya rikice. He is speechless. Ganin shaidar mari a fuskar Dija ya ɗaga mai hankalin shi. Gashi sai kuka take ta ƙi magana. A fusace ya sauko downstairs. Hana ya gani tana assignment ɗinta. Nan ya tambaye ta, ai kuwa ta faɗa mai abin da ya faru. Ran shi ya ɓaci sosai. Straight bedroom ɗin Aunty Mira ya nufa. Tana ganin shi ta ce, "Lafiya na ganka haka?" Cikin ɓacin rai ya ce, "Anti, yanzu abin da kika yi ya dace kenan? Kar ki manta Dija amana ce a gare ku, kuma matata ce ita." A fusace ta miƙe tsaye tare da ɗaga mai hannu ta ce, "Amana? Amana fa ka ce, Ashraf. Wait, are you my elder brother da har za ka zo kana gaya min haka? Okay, to hell with the amana." Shi ma a fusace ya ce, "Ban san me yasa kin ƙi ku gane gaskiya ba. Ban san wani irin ƙiyayya kuke ma Dija ba. Sam bai dace kuna mata haka ba." Ta ce, "Shut up, ba na son Dija kuma na tsani zuri'arta." Ya ce, "Don't say that, ni na san kina son yayan Dija. Har yanzu, whether you like it or not, you still love him." A fusace ta ce, "Get out of here." Murmushi ya ce, "No need to send me away. I'm going, but mark my words, you love Yaya Malik." Fita ya yayin da ta rushe da kuka tana jin wani irin azababben ƙaunar Malik a zuciyarta. Lokacin da ya shigo bedroom, haka ya yi ta rarrashin Dija har ta haƙura. Washe gari da safe, kasancewa ranar weekend ne, Dija da yake tana son yin girki kuma ta dage sai ta koya. Kicin ta shiga inda ta tarar da Gwaggo ta ce ta inda ta tarar da Gwaggo wacce take musu girki. Gaishe da ta yi cikin fara'a ta amsa, nan Dija ta fara taya ta aiki, tana kallon yadda take komai. Bayan sun gama ne, Dija ta shirya komai a dining table, nan duk mutanen gidan na barci. Bedroom ta nufa, ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta fito, ta shirya cikin Swiss lace, peach color, ta yi kyau sosai, lipstick pink ta sa, sannan ta sa wani necktie da earrings na fashion designer, sai shining take like star, sai kamshi take yi. Ashraf da ke barci ya ji ƙamshin turarenta. Buɗe ido ya yi ya ce, "Baby, zo ki ji," ya miƙa mata hannun shi. Turo baki ta yi cikin shagwaɓa ta riƙe hannun shi. Jawo ta yi ta faɗa kan ƙirjin shi. Rufe su ya yi da blanket yana kissing ɗin ko'ina na jikinta. Kukan shagwaɓa ta sa mai, da sauri ya haɗe bakin su. Tura shi ta fara yi cikin wasa tana cewa, "Ni dai ka bari." Da ƙyar ya iya barin ta ya ce, "Baby, ki ɗin ce, you are so sweet." Rufe ido ta yi da sauri ta tashi ta ce, "Ka je ka yi wanka mu yi breakfast." Miƙewa tsaye yana riƙe da ita, wai sai dai su yi wankan tare. Da ƙyar ta mai wayo ta gudu. Bayan ya shirya ne ya sauko downstairs inda ya tarar da duk sun tashi za a yi breakfast. Gaishe su ya yi, da ƙyar Aunty Mira ta amsa, 'cause ba ta son Momi ta fahimci akwai wani abu. Bayan sun gama breakfast ne, Ashraf da Dija suna zaune a kan kujerar da ke cikin bedroom ɗinsu. Sai kitso take mai da gashi, wai ya ƙi yin aski. Ai gara ta yi mai kitso kawai. Murmushi kawai yake mata, 'cause yana son ta, shirmenta da ƙuruciyarta na ba shi sha'awa. Riƙe hannunta ya yi ta tsaya, bakin shi ya kai kan lips ɗinta. Ya fara kissing. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ka fara ko?" Hannun shi ta ce, "Ka fara ko?" Lumshe ido ya yi ta ji ya fara wuce gona da iri. Can dai ta miƙe da sauri za ta gudu. Riƙo ta yayi ya ce, "Ki shirya, za mu je gidan su Inna." Habawa, ai tsalle ta ta rungume shi cikin farin ciki, sosai take mai godiya. Ƙara shiryawa ta yi kuma ta yi kyau. Sannan suka nufi falo inda suka tarar da Momi suka yi mata sallama. Har Hana tana cewa za ta bi su. Wani mugun kallo Momi ta yi mata ya sa ta sha jinin jikinta, ba ta bi su ba. Da misalin ƙarfe 1 na rana suka isa ƙauyen. Ba ƙaramin farin ciki Inna ta yi ba ganin jikarta. Yaya Bilal ma ya ji daɗi sosai ganin ƙanwar tashi cikin kwanciyar hankali. Haka dai suka dinga hira. Dija har gidan Hansai ta je inda ta tarar da ita da tsohon ciki. Sai tausayinta take ji, tana cewa ita gaskiya ba ta son ciki in dai haka ake wahala. Ƙarfe 5 na yamma suka bar ƙauyen. Dija sai kuka take wai ba ta son bin shi. Bayan sati 2, Dija ce sanye da Arabian gown black, ta yi rolling ɗin veil. Sai ta fito sak Balarabiya. Ashraf da ya ganta sai da ya mata pic a wayan shi, 'cause she is looking pretty.
Gidan abokin shi Salim ya kai ta, hannu biyu matar ta tarbe su, mai suna Ummi, tana da kirki ga son mutane. Bayan sun gaisa ne ta ja Dija bedroom ɗinta, inda suka fara hira. Duk da cewa Ummi ta lura Dija akwai yarinta, amma haka ta dage suka hira har ta bata wasu magungunan mata, tare da faɗa mata yadda za ta yi. Da kanta ma ta fara shirya ta, inda suka shiga kicin ta haɗa kankana da ruwan zogale tare da Peak Milk na ruwa, ta bata ta sha. Kasancewar su Ashraf sun ɗan fita, shine suka samu damar abin da suke so. Ranar dai sai dare ya zo ya ɗauke ta. Sosai ta ji tana ƙaunar Ummi, 'cause tana da kirki sosai. A wannan daren Dija ta sha azaba, don bai bar ta ba, sai da ta fara kukan shagwaɓa sannan ya haƙura. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, tsakanin Dija da Ashraf soyayya suke gudanarwa mai ƙarfin gaske, sannan kuma tana zuwa makaranta da Islamiyya, yanzu ta fara nutsuwa, sai dai ɗan tsokana wanda a jikinta yake, a hankali ƙila za ta bari. Haka take faman tsokanar Hana, Momi ta yi ta mata faɗa. Ɓangaren Momi da Anty Mira kuma sun takura ma Dija, ko da yaushe cikin yi mata faɗa suke, don suna ganin ai yayanta ne sanadiyyar kashe Alhaji Bilyamin, mahaifin su Ashraf. A gaskiya Dija sosai take yi haƙuri da su, tana musu biyayya, kuma ba ta faɗa ma kowa, har Ashraf ba ta faɗa mai. In taƙaice muku, Dija na shan wahala gurin Momi. Anty Mira tana matuƙar ƙaunar Malik, amma ta ƙi yarda ta gane cewa ba shi ba ne ya kashe mata mahaifinta. Don har yanzu tana zargin shi. Wata rana kwatsam sai ga Musa, wanda ya kasance abokin Alhaji Bilyamin, ziyara ya kawo musu. Sosai suka yi mamaki, dan aka sauke shi a guest room. Bayan ya huta ne suka ƙara gaisawa, sannan ya bayyana musu abin da ya faru tsakanin su Alhaji Bilyamin da Alhaji Nasir. Sun yi matuƙar girgiza da jin ainihin abin da ya faru. Duk da haka, Momi bata ce komai ba, amma a ranta ba wai ta yarda ba ne, ta ce dai su Malik ne su ne sanadi. Mira kuka sosai ta dinga yi, ashe Malik bai kashe mata mahaifinta ba, ashe mahaifinta shine wanda ya yaudari iyayen Malik. Sannan Malam Musa ya gyara zama, inda ya fara ba su labarin abin da ya faru cikin shekaru 10 nan da suka shuɗe, kamar haka. Ya ce bayan mutuwar Alhaji Bilyamin, na yi bincike sosai don gano ainihin ƙauyen da Iliyasu yake. Lokacin da na gano, da kaina na je ƙauyen don in sa a kama shi, sai dai na tarar bai ma san inda kanshi yake ba. Yana fama da ƙafar shi wanda na harbe shi a gurin, ƙafan duk ya ruɓe, ga ba kuɗin magani. Ganin irin azaban da yake sha, sai na ƙyale shi domin ya ɗanɗani azaba. Ya san cewa kashe mutum ba wasa ba ne, bare har mutum biyu. Sai na ƙyale shi. Bayan shekaru 5 na je wani hospital, sai na ga wani gurgu, ba shi da ƙafa ɗaya, da alama ya ruɓe ne an yanke. Na ji tsoro lokacin da ya riƙe ni yana kiran sunana, yana neman gafara na. Sai daga baya na tuno fuskar nashi, ashe Iliyasu ne, kamannin shi duk sun canja. Ya yi ta roƙona akan in yafe mai, kuma in zo in neman mai gafarar ku. Sai dai na yi ƙoƙarin zuwa, sai kuma Allah bai nufa. Sai dai na yi ƙoƙarin zuwa, sai dai Allah bai nufa ba. Sai yanzu, shekarun baya da suka wuce na ji labarin rasuwar shi, ya kuma yi mutuwar wulaƙanci. Ya numfasa sannan ya ce, ina ba ku haƙuri sosai, Allah kuma ya ji ƙan Alhaji Bilyamin da Alhaji Nasir. Allah ya raba mu da sharrin mutane da mahassada. Wannan shine ainihin abin da ya faru. Amin ya Allah, suka ce a tare. Momin cikin share hawaye cikin tunanin mijinta, sannan ta bar gurin, yayin da Mira ke ta rusa kuka da nadama da tir da halin da mahaifinta ya yi a lokacin kafin mutuwar shi. Har gurin gate Ashraf ya rako shi lokacin da zai tafi, yana mai godiyar ziyarar da ya kawo musu. Nan suka yi sallama, ya tafi ya nemi musu fatan alheri a rayuwarsu. Jikin Ashraf ya yi sanyi domin shi ma ya tuno da rasuwar mahaifinsu. Straight bedroom ɗinsu ya nufa. Dija da ke zaune da sauri ta tashi tsaye tana mamakin menene ya samu mijinta. Lokaci ɗaya ya canja, dan bata taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba. Da sauri ta riƙo hannun shi tana tambayar shi me ke faruwa. Zama suka yi kan bed inda ya rungume ta, idanun shi jajur. Rungume shi ta yi tana shafa bayan shi tare da ba shi haƙuri, duk da bata san me ke faruwa ba. Ya ƙara rungume ta da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya. A tare suka kwanta kan bed, kissing ɗin shi ta fara, 'cause ya ɗaga mata hankali da yanayin shi. Ƙara rungume ta yi suna kissing ɗin. Cikin satin nan gidan ya zama wani iri domin tuno da rasuwan Alhaji Bilyaminu. Bayan wata ɗaya, Mira na cikin damuwar ƙaunar Malik take. Mira na cikin damuwa. Ƙaunar Malik take ba kaɗan ba, gaba ɗaya ta canja. Burinta ɗaya shine ta ga sun dawo da soyayyarsu sun yi aure, duk da ta san Momi ba za ta yarda ba. Kuma tana tunanin anya Malik zai aure ta kuwa? Ganin yaudarar da mahaifinta ya yi ma nashi. Ranar Friday ta shirya cikin wani Arabian gown Light blue, ta yi rolling ɗin veil a kanta. Wow, ta yi kyau sosai. Black handbag and shoe ta sa, sai dai bata yi make-up ba, don yanzu burinta shine ta ga masoyinta. Ɗaukar key ɗin mota ta yi, ta nufi falo, ta yi ma Momi sallama akan za ta je gidan wata friend ɗinta. Lokacin da ta isa ƙauyen, parking ta yi a ƙofar gidan su Dija, tare da fitowa ta shiga ciki. Inna na zaune tana sauraron rediyo, ta ji an yi sallama tare da shigowa. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin Mira, ta ce, "Lale barka da zuwa, ga guri ki zauna." Ta nuna mata kujera da ke gefe. Zama Mira ta yi ta gaishe ta, amsawa Inna ta yi cikin fara'a tana tambayar mutanen gidan da jikar ta Dija. Ruwa Inna ta kawo mata ta sha, sannan gurin ya ɗauki shiru tsawon minti 10, sannan Mira ta yi magana inda ta ce, "Inna, na zo neman gafarar ku ne bisa abin da mahaifina ya yi wanda sam ban sani ba." Cikin mamaki Inna ta tambaye ta me ke faruwa. Ba tare da bata lokaci ba Mira ta sanar da Inna komai da Malam Musa ya faɗa musu. Sosai Inna ta yi kuka tana tsine ma Iliyasu. Nan take ta tuno da ɗanta Alhaji Nasir. Haƙuri Mira ta yi ta bata, sannan ta yi shiru. Mira ta ce, "Inna, Malik baya nan ne? Ina son neman gafarar shi in faɗa mai gaskiya." Inna ta ce, "Eh, baya nan. Bayan ya dawo masallacin Juma'a shine ya wuce gareji." Da mamaki ta ce, "Inna, gareji kuma?" Ta ce, "Eh, ai tun bayan rasuwar iyayenku ya dawo nan yake aiki a gareji, domin ya ce baya buƙatar rayuwar jin daɗi. Gara ya yi rayuwa a ƙauye, kuma duk saboda akan ƙanwar shi ya yi haka." Cike da mamaki ta ce, "Akan ƙanwar shi?" Inna ta ce, "Eh, bari in kira wani yaro ya raka ki can garejin." Miƙewa tsaye ta yi ta nufi ƙofar gida ta samu yaro ya raka ta. Mira ko ba ƙaramin mamaki ta yi ba, ashe dai yana ƙaunar ƙanwar shi sosai tun da gashi yana rayuwa a ƙauye bayan yadda ta san shi ɗan gayu ne, ga kuɗi, ga kyau, ga halaye masu kyau, burji yadda yake rayuwa a ƙauyen nan. Lokacin da ta isa garejin, yaron ya shiga ya kira Malik. Malik ya yi mamaki da yaron ya ce wai wata 'yar gayu mai mota na kiran shi. Sai ya fara tunanin ko yarinyar yayan mahaifiyar shi ne shi ya sa ya fita. Ganin Mira ya bala'in ɗaga mai hankali ga tsananin mamaki, ita kuwa tana ganin shi ta fashe da kuka sosai. Ƙarasawa gurin ta yayi ya ce, "Zubar hawayenki tamkar ruwan dalma ne a cikin zuciyata. Zan so ki taimake ni ki yi shiru ko zan samu nutsuwa." Jin kalaman shi yasa ta ƙara kukan, wato har yanzu shi ma yana ƙaunar ta kenan. Mika mata hankacif ya yi mai ƙamshi ya ce ta share hawayen. Karɓa ta ta goge tana cewa, "Tabbas na yi kuskure da na guje maka, wanda hakan ya faru ne akan rashin sani, amma na yi alƙawari ba zan sake barin ka ba. Duk da mahaifina ya yi yaudara da cin amana gare ku, zan yi burin mu zama zuri'a ɗaya domin kyakkyawan halayenka." Ta ƙare cikin hawaye. Murmushi ya ce, "Na yi matuƙar farin cikin yadda kika ce haka. Zan rayu da ke kamar yadda Asim ya rayu da Najwa." Nan Mira ta faɗa mai duk abin da Malam Musa ya faɗa musu. Shi kanshi sai da hankalin shi ya tashi sosai. Nan dai suka yi hira da yi ma iyayensu addu'a. Sannan suka yi exchanging ɗin numbers. Har gurin mota ya raka ta. Sai da ta ga tafiyarsa sannan ya shiga gurin sai da ta ga tafiyarta. Sai da ya ga tafiyarta sannan ya shiga gurin Inna suna jimamin abin da ya faru. Wani irin soyayya ne mai zafin gaske tsakaninsu, yanzu kullum cikin yin waya suke, haka kuma sun shirya yin aure a tsakaninsu. Duk da suna tunanin Momi ce matsalarsu, Momi bata taɓa lura akwai wani soyayya a tsakanin Mira da Malik ba, don ta cire shi a lissafi ma, sai dai tana matuƙar ba Dija wahala. Yanzu Mira idan Momi na ma Dija faɗa sai ta dinga kare ta, wanda Momi takan yi mamakin haka. Yanzu Mira na matuƙar son Dija, domin soyayyar da ke tsakaninta da yayan Dija ɗin. Soyayya tsakanin Malik da Mira ya wuce wanda kuke tunani, domin yanzu har haɗuwa suka yi ba tare da sanin kowa ba. Rana ɗaya Mira ta rasa yadda za ta yi, cause tana buƙatar shawara don yanzu aure suke son yi, ita da Malik. Ashraf ta samu da maganar, don babu wani kunya da za ta ji tunda tana ƙaunar Malik. Ashraf bai yi mamaki ba, cause already ya san tana ƙaunar shi still now. Shawarar da ya bata ta ji daɗi sosai don cewa ya ta je ta samu Daddy da maganar, ya san Daddy zai amince, idan ya so ya je ya samu Momi yadda aka yi, in ya so sai ya je ya samu Momi inda aka yi a nashi auren. Haka kuwa ta yi don ta je ta same shi kuma ya ji daɗi don gaskiya yana son ya ga ta yi aure, ita ma nan ya ce kar ta damu za su yi magana da Momi. Cikin farin ciki ta kira Malik ta faɗa mai, shi ma ya ji daɗi. Addu'ansu dai shine Allah ya sa ta yarda. Daddy da kanshi ya same ta da maganar. Ai kuwa ta girgiza sosai don bata taɓa tunanin hakan ba.
Nan ta nuna ita fa sam bata yarda ba. Da ƙyar Daddy ya shawo kanta, ya yi mata nasiha sosai, inda jikinta ya yi
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.